Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da aka yi da babban lauya game da shirin da lauyoyin Arewa suka yi tsaf don ganin sun karɓo wa 'yan maulidi da jirgin sojoji ya kai musu harin bama-bamai, inda ya kashe mutane da dama, sannan kuma da dama suna gadon asibiti suna jiya, inda wa'annan lauyoyi suka haɗa kai suka shirya tsaf don ganin sun ƙwato wa wa'annan mutane haƙƙinsu da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen irin zubar da jinin al'umma da ake yi a arewacin Najeriya. Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don ganin wannan, don jin duk abubuwan da su lauyoyi, ƙoƙarin da lauyoyi suke yi akan haka, wanda insha Allahu tattauna akai, wanda insha Allahu za a ji tattaunawa ce da aka yi da shi wannan babban lauya da shi da Sarki Zaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jama'a, ga list ɗin da barista ya turo mana na farko kenan. Barista ya turo mana wai a sunan shi nan number 1, 16 March ko barista, 16 March 2014, 10 people, mutane 10 a Borno. Sa'an nan kuma barista ya turo mana wai number 2, say, wai January 17, 2017, 56 people, bi ma'ana mutane 58 a Borno, the same Borno State. Sa'an nan kuma number 3, na uku kenan, 28 February 2018, 20 people in Borno. Kuma Borno kuma na uku kuma Borno mutane 20. Na huɗu, number 4, 11th April 2019, 11 people in Zamfara, wa mutane 11 a Zamfara. Wannan irin wannan kadiya da same ya faru da su. Number 5, na biyar, 2nd July 2019, 2nd July 2019, 13 people in Borno. Yaya Borno, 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 in Borno. Sa'an nan kuma number 6, na shida, 25th April 2021, 30 people, mutane 30 in Borno. Kai. Number 7, 16 September 2021, 9 people in Yobe. Sa'an nan kuma number 8, na takwas, 26 September 2021, 20 people, mutane 20 in Borno, a cikin Borno kuma. Sa'an nan number 9, na tara, 20th April 2022, 6 people in Niger, daga Niger. Okay. Niger ne ko dai Niger?
Niger, Niger.
Niger, sorry, jama'a.
Niger.
Niger, okay. Ku ya kuri ban gani da kyau. Akan na post abin ban gani da kyau. Okay.
Okay.
Okay, in Niger.
Allah sarki.
2000 mutane shida.
Haka.
Sa'an nan na goma. Na kenan na goma.
Yawwa.
6 July 2022, 12 people in Katsina. Ya faru daga Katsina, mutane 12. Sa'an nan number 11, na 11, 17th December 2022, 60, mutane 60 a Zamfara kuma kenan. Sa'an nan na 12, bi ma'ana 12, 24th January 2023, 18 people, mutane 18 in Niger. Ya faru da su a Niger. Ok, mu je kuma na ƙarshe. Ok. Sa'an nan barista ya kunna. Ok.
Sorry.
Number 13, na 13, 25th January 2023, 40 people in Nasarawa, mutane 40 A Nasarawa suka mutu akan haka. Sa'an nan na 14, 5th March 2023, mutane uku suka aka musu wannan. Wato wannan abu ya taba afkuwa a cikin Kaduna kenan. A Kaduna mutane uku an taba kashe su akan haka. Sa'an nan na 15, 18th August 2023, one person, wato mutum guda a cikin Niger aka kuma masa haka. Sa'an nan na ƙarshe shine 3rd December 2023, 90 people in Kaduna. Barista, kan da aka ce 90 people in Kaduna na ƙarshen nan abin da ya faru, wasu sun ce wai sama da 100, wasu kuma sun ce ba san adadin ba. Amma nan ga gashi an zana wai 90. Ina gani report ɗin da, okay, 90 plus, ga plus kai 90 plus. Yasa su wai 90 plus, yasa za a iya samu fiye da haka abin da ya faru.
Haka ne.
Barista, abin da ya faru duka gaba ɗaya daga Kaduna, Niger, Katsina, ya saura ya wurin kawai aka sa ma ido. Kaduna, Niger, Katsina, Borno, especially Borno, ya wurin aka sa wa ido. Shin wurin ana yaki ne ko wurin gangin Boko Haram suke ko kuma 'yan bandit ko shi Bello Turji garinsa kenan?
Aha, Bello Turji ai shi ko ina ko kadan maybe gwanda ni dai ban ba abin da zan iya faɗa akan kamar abu da ya shafi Bello Turji din. Ko ba ka ba, amma dai in an zo Borno, kamar Borno, duk da cewa ai su abin da jami'an tsaro da suke jirgin ai yana kallo kuma suna kallo. Ko ba jirgi da yanzu ya faru a ce jirgi ne wanda ba mutum a ciki, ai suna iya su a inda suke operating operation room nasu suna kallon, suna da target farko ma in ya tashi. To ko mene mistake din sai Allah a wannan abun. Kuma shi a Borno din banda ma yanzu da wanda mutane suka mutu sun taba kamar wannan abun an taba targeting senator ma. A yanzu haka da nake magana, sitting senator Mohamed Ali Ndume da kyar ya sha shi ma haka jirgi ya taba masa haka a Borno. A gani wannan abun sai Allah. Ba mu san me ya faru ba, target din kullum daga mutanen arewa ne.
Amma ba kuskure ne, ba zai zama kuskure ba in dai wannan abu ya afku so 16 a cikin Najeriya, bai zai zama kuskure ba, barista.
To wannan abu Gaskiya ko kadan babu kuskure, ko kadan babu kuskure. Amma mu yanzu damuwan da ake a ce a ɗauke shi kuskure ma, yanzu a cikin yaran da mutanen da suka mutu akwai waɗanda suka mutu, akwai sun bar yara kanana. Sun bar yara kanana, akwai za a samu yara kanana da iyayensu mata da maza duka sun mutu, duka wayannan sun mutu. Gwamnati ba ta da shirin ta yi musu wani abu a ce an yi an biya su diya. Kenta an yi haka, gwamnati a ce ya kamata a yi abin da ko ni ko kai da yanzu wannan abun bai maka daɗi ba, ai musu abin da at least za mu dan ji wani a zuciya mu, za mu samu peace of mind, za mu dan samu kwanciyar hankali, a biya su diya haka da ana yin haka, at least an yi haka zai dan at least kawo sauƙi. Amma yanzu daga abin da muka ji da wannan abubuwan da ya same su, an ce tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ba da tallafi na 10,000, oh, sorry, miliyan 10. Haka Sarki Sunusi ya ba da tallafin miliyan 10. An ce sojojin da kansu su wayannan da suka yi wannan abun, su sojoji daga sojoji haka sun ba da 10 million. Sai kuma vice president ya je kan gadajen waɗanda yanzu haka suna asibiti, an ba su naira 50,000 50 a envelope. Don Allah wannan abubuwan me zai yi musu? Me zai yi musu? In wannan an yi ne don waɗanda ba su da lafiya, ina waɗanda suka mutu suka bar yara kanana?
Daga wannan bidiyo da kai playing, akwai waɗanda sun wayanda sun fada waɗanda suka wasu da suka mutu din su ne breadwinners na wannan na familin su. Su ne suka yi faɗi tashi su yi wannan wancan tukun, at least su yi ƙoƙari su ciyar da jama'ansu, su ciyar da familinsu, su suka ɗau nauyinsu. To yanzu yau ba sa nan, me ake shirin a yi musu? Kaga abin da ya
Kamin mu play video din, na ga amma jama'a na maganan cewa wai haka ake yi, she gwamnati ya ce zai ba da diya, daga baya shi ga an shiru kuma diyan ba bayarwa. Yanzu kuma ga kuɗin da shi sunan shi nan El-Rufai ya bayar, ga kuma kuɗin da shi Khalifa Sanusi ya bayar. To yanzu kuɗin wa aka ba? Saboda jama'a ana nufin cewa in aka ce za a bayar ba bayarwa. Kaga wala su sun bayar da kyakkyawan zuciya. To amma na kuɗin ya shiga, kuɗin ya kai wurin waɗannan mutane? Kuma gwamnati da ya fito yake cewa an biya diya, kamar kan da su so sunan shi nan babban sojan ya fito ya ce wai ya ana shirin, wasu na ready za su biya diya. Shin kamar korafin da mutane ke faɗi, shin barista, haka ne ko dai ba haka ba? Saboda jama'a mutane aka ce za a biya diya ba biya, an zo a ce za a biya kawai hankalin kowa kwanta ma aka wuce ba biya.
Gaskiya ne, haka ne. Ba wani gaskiya abun kirki da ake yi, ba damuwa aka yi akan, ba wani damuwa ɗan kasancewa ko ba mu sani ba ko rayukan da suka mutu ko talakoki ne ba su da wanda za su saya musu, Allah ya sani. Ko don haka ne ba wani abun wannan da ya gaskiya duk wannan yanzu occasions da suka faru banda wannan ba wani wanda muka gani a ce mutane da sun mutu wannan an yi wa wasunsu wani abu kamar mu gani duniya ta sun nuna duniya. Don kasan abun gwamnati yau ba a yin abu a ɓoye gaskiya. In kamar kaga naira 50,000 50,000 da aka bayar a gadajen asibiti, an nuna duniya sun gani. Duk da cewa alhamdulillah lauyoyinmu suna gurin mini inda na ji labari ma na tabbatar naira 50,000 ne. Akwai lauyoyinmu, lauyoyi a gurin, kuma akwai lauyanmu na chairman namu na lauyoyin Tijjaniya, mutumin Kaduna ne, shi ma he was part of wannan tafiyan da aka yi, yana gurin. To daga bakinsa nake ji naira 50,000 50,000 an bayar, amma banda haka wannan abun bai isa bai.
A Kaduna ka ba A Kaduna ka naira 50,000.
ba zai Eh, haka ne. Ba zai kai ko ina ba, ba zai yi komi ba. Abin da ake so, irin compensation da ya kamata a yi gwamnati ta yi compensating wannan mutanen, a ce yaron da aka bari iyayensa suka mutu, a ce a ɗau nauyinsa daga yanzu, cin shi da shan shi, shansu, karatunsu har su gama makarantu, har su zama mutanen kansu, gwamnati ta ɗau nauyinsu. Kuma haka din a yi shi cikin kankani, within a reasonable time, ba a ce za a yi ba sai an je ana ta follow up, an je yau bai yi ba, wane kaza kaza a hannu wane, babu. A sa daga mutanensu, daga mutanensu, a sa kwamiti daga mutanensu. In an yi kwamiti, a sa daga mutanensu, a setting up committee, kar a bata lokaci. Gwamnati za ta iya, ba komi ba ne. Ba gaba wannan kuɗaɗen da misali zai yiwu a yi wa wannan mutanen, mutum ɗaya ma wanda shi ba gwamnati ba yana da shi, zai ya mallaki wannan abun, wanda kuma a cikin mutanen gwamnati din. To saboda haka da ya kamata abun da za a yi musu so that ni da kai da wani mutum wanda yake sauraro ko yana kallo, in ya ji haka, despite the fact that ba a kyauta musu ba, an kashe iyayensu, amma zai ji wani at least kwanciyar hankali domin abin da aka yi musu iyayensu lokaci yayi da a ce ko suna nan ma ba zai yiwu a yi musu fiye da haka ba. To kaga a nan an yi striking balance wanda at least ni da kai in mun kalla za mu ce to Allah ya ji kansu, su kuma Allah ya girmar da su, ya zamar da su manya. Za mu ya faɗan haka cikin jin daɗi. To ni abin da nake gani kenan.
Okay. Barista, to ga bidiyon yanzu za mu zo kan bidiyon she akwai zancen da za mu ga bidiyon da
An kashe mana 'ya'ya, an kashe mana maza, ba mu da wurin zama ingantacce.
Ba mu da abinci a rayuwarmu na duniya, sai mun je mun sari itace da mu da matanmu, sannan mu zo mu ƙona shi mu ci abinci. Muna cikin haka, ba a tausaya mana ba. An ƙona mu, an ƙona 'ya'yanmu, an ƙona mana mazaje. A taimaka mana, gwamnati ta tallafa mu.
Ni ne malamin da ya sa ranar wannan maulidi da ni zan karanta shi. Na shigo, mun je an kai mu wurin ci abinci, na ci abinci, ina tambayawa daidai wani lokaci ya kamata mu fito. Suka ce idan na fito na yi karatu a matsayina na ƙaramin almajirin Shehu Malam Sanusi Kutama, to wuri zai tashi, saboda haka mu ɗan jinkirta. Tsakanin maganar da tashin bam ɗin farko ba a yi minti 5 ba. Illa bai na fito na zo na duba wurin da abin ya faru, gawar ɗan adam wurin, mata da ƙananan yara. Na farko mata da ƙananan yara ya kashe, yanda ka san mai feshi ya fesa kwari magani. To muka yi magana da sama, suka ce suna magana da pilot ɗin da ke aiki da jirgin, shi ainihin kwamandan da ke sarrafa jirgin daga Air Force kenan, ya ce zai masa magana ya matsa gaba saboda ba nan aka turo shi ba. To tsakanin ba mu wannan amsar da tashin bam na biyu, wanda shi kuma magidanta ya kashe, shi ba a yi minti 15 ba shi ma. To akar makallahu, a taƙaice dai mun samu gawarwaki waɗanda muka yi majana'iza, mun samu gawar mutum 100. A nan Tudun Biri an samu gawar mutum 70 da uku da huɗu waɗanda aka yi wa jana'iza.
Ba da gangan ba ne, kuma ina fatan Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ga waɗanda suka rasu, kuma Allah ya ba waɗanda suka samu rauni lafiya.
To, barista, gaskiya gashi mun ga bidiyo kuma yanzu abin da muke tambaya, kaman kan da mutane suke tsoro cewa ana zuwa gwamnati ya zo ya ce in abu haka ya faru a wurin ka, mun samu labari so 10 sha. To ana cewa abu haka ya faru, gwamnati ce na yadda zan biya diya, ga daga baya a bar su ba biya. To wa'annan mutane yanzu ga abin da ya faru da su, matan nan sun zo suna kuka, she sun je su yi faskare, su mata su fasa sannan su siyar su ci abinci. To barista, yanzu gwamnati sun ce za su bayar. To daga baya in magana ya shirin, gwamnati ba su ba su ba, wa zai tsaya ya fight musu? Shi kenan maganan ya sha ruwa kenan, ko dai a'a wannan 50,000 50,000 da aka ja ka bayar kuɗin asibiti, shi kenan gwamnati yana ganin shi ne wannan diyan da ya biya? Ko dai daga baya yanzu in gwamnati ya zo bai bayar ba, ya za su yi fighting karɓan yancin kansu, gwamnati wannan alkawalin da ya cika musu?
Eh sarki, magananka na ji magananka haka ne, amma yanzu haka shiri da ake yi yanzu yau ƙarfe 2n yau, insha Allahu akwai lauyoyin Arewa, akwai lauyoyin Tijjaniya a ciki, da ma da ko Izala, da ma wanda ba da ma ƙungiya, har da wanda ba musulmai ba. Lauyoyi yanzu haka ana ta rajistarin lauyoyi 620 da wani abu yanzu haka. A haka kuma duk wani lauyan da ya shiga wannan kungiyan yana contributing, akwai kuɗaɗen da ake contributing, ana tara kuɗi yanzu haka. Ni ma memba ne a cikin wannan group din, an ba da account, kowa zai tura gwargwadon abin da yake da shi mata ya sara. Domin ba don komi ba, a yau ƙarfe 2 za a taru a Kaduna a Arewa House, za a tattauna akan wannan mutanen da aka yi wa wannan kisan, wa mutanen da suka bari mutanensu, za a je in Allah ya yarda za a je kotu a nemo a kwato musu hakkinsu. Kuma kafin nan a yi ma cikin kuɗin da ake tarawa a yanzu ana so a kai musu tallafi. To insha Allahu niyan da ake da shi kenan, in Allah ya yarda this time around. Daga baya dai duk wayan da abubuwan da suka faru gaskiya sun wuce ne ba tare da an yi komi ba, kamar yadda ka faɗa, za a yi alkawari kuma ba zo an yi ba. Za a yi alkawari ko ba bi diddigi ba shine dalili, ko an bi diddigi ma za ka gani ba wani abu. To this time around dai in Allah ya yarda, in dai ba su suka nema sulhu a zo a zauna ba, gwamnatin ta nema sulhu, ta yi alkawari kuma cikin kankanin lokaci za ta yi wannan abun. Shi sulhu ba abun da ya fi sulhu. To insha Allah za fi hanyar sulhu, amma kafin haka dai Wannan ina faɗan in haka ya faru, to niyya dai da ake da shi yanzu haka za a je kotu ne, in Allah yarda za a bi har a kwato musu hakkinsu, duk abin da ya kamata a yi musu na gina gida, shi vice president ya faɗa already, na gina gida a tabbatar da an yi haka, a yi compensating nasu na makaranta ne, na koma mene, duk abin da ya kamata dai na yara kanana wanda har a yi makarantansu ne, cinsu da shansu ne, har zuwa wani lokaci da wanda a ce za su zama mutanen kansu, insha Allahu. Abin da ake so a tabbatar kenan a yanzu da ake yi. Ina fada maka ƙarfe 2 yanzu haka da muke, in a matter of an hour, cikin nan da awa ɗaya ma ba zai kai ba, in Allah yarda za a fara yanzu haka ma ba zai daɗe ba, insha Allah nan da mintuna lauyoyi za su fara tafiya arewa wannan housing, insha Allah.
Okay, to barista, kamo ɓata maka lokaci saboda kai ma kana cikin su, amma zance na ƙarshe kamin mu ɗan buɗe layi mutane kaɗan. Zance na ƙarshe da muke da shi, barista. Kaga a nan America, ina gani 2001, in za ku gani kan talabishin, akwai wani ɗan sanda da ya zo kama wani black man, da ya zo kama shi, shi ya danne wannan black man ɗin ƙasa. To black man ɗin na ce masa, "A'a, help, help, help." Shi yana neman kan da zai sa mai handcuff ne, ya ɗauki kafansa ya danne wuyan wannan mutum. To kamun ya ƙara sa masa handcuff ya mutu, ya kashe shi, ya mutu. Kaga ba gwamnati kaɗai, ba gwamnati ya kai aka kai kotu ba, wannan ɗan sandan shi aka kai kotu. Kuma CNN ya nuna, station duniya duka an nuna ga wanda yi wannan kisa. Shin dokar Najeriya ya hana a nuna waɗanda suka yi wannan kisa ne? Ya hana a kai su kotu ne? Ya hana a kaga shi wannan ɗan sandan an karɓi aikinsa, ya an saukar da shi akan aikinsa, kuma aka kai shi ya je jail, ya je gidan yari. To su dokar Najeriya ya hana a nuna su ne? Ya hana a su ajiye aikinsu, a kore su aiki ne? Ya hana su je sarka ne? Dokar Najeriya ya hana wannan duka ne?
Eh, sarki, gaskiya babu, bai hana ba. Tun daga farko da muka yi defining, muka yi magana section 33 na constitution, mun fada instances wanda ya kamata a ce mutum in an kashe mutum za a yi justifying, amma ba zai yi ka kashe mutum, ko ma kai soja ne ko ma kai police ne, without lawful justification, ba dalili mai kyau ka kashe mutum. Kenta kamar akwai hira da muka taba yi wanda kamar mun yi maganan Hassan Mayaki versus State, wani case ne a Potiskum Local Government ya faru.
Na'am.
To wannan mutum police officer ne ya harbi mutum ba inda ya kamata ya harbe shi ba. To at the end of the day haka shi ma ya zama aka yi instituting murder case a kansa, wanda aka yi haka ya je ya faɗi Court of Appeal, Supreme Court, har a ƙarshe dai aka yi executing nashi. To ka gani jami'an tsaro ne kawai. Abin da yake faruwa yau Najeriya din bai kamata in faɗa ba, amma dai zan faɗa wani abu. Ka gani kotun Najeriya na yau, ka gani, ka ga a shekarar nan kwanaki bai daɗe ba, akwai wani, na manta occasion din, ina gani akwai wani abun da ya faru, ko an rantsar da manyan lauyoyi ne ina gani a gurin ne, ko kuma akwai wani alkali da ya yi ritaya. To Chief Justice of Federation ne yake faɗa da kansa, alkalin Najeriya gaba da yake faɗan shekaran nan an yi hukunce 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 na wanda za ya ba da kunya, abun kunya, yake condemning Chief Justice of Federation da kansa fa. To ka duba yanda kotunmu yake yanzu, wani kamar soja da su mutane kasancewansu gaba da yawanci ana shakkunsu, ana manta da doka ma, in dai ba lauyoyi da mu muna wannan din ba, amma yawanci ana manta da doka ma. Yanzu ka yi abu ka yi enforcing, kaga strength na court, ko kotu ta ba da hukunci, strength na court, ƙarfin kotu ka yi enforcing wannan judgment din, wannan abun yana gagara gaskiya, sai dai addu'a. To shi amma in ba haka ba, yanzu ni as a lawyer, in yau in ka tambaye ni mene hukuncin da ya kamata a yi wa wannan mutane, In ka duba tarihi, wannan abun yana faruwa sau 15 kafin wannan na ƙarshen ya faru. To ni gaskiya, gaskiya, gaskiya a ganina, wannan mutanen da suka yi wannan abun, gaskiya kotu za kai su, kuma murder charge za a yi framing a gare su, a kansu. Wanda wannan in ya zama, ka gani, compensation da muka faɗa fa, sai ya zama negligence, sai ya zama garaje, cikin garaje ne ya faru, kuskure. In ya zama kuskure ne, ya zama negligence, to wannan abun ne zai kawo a yi maganan diya, a biya su diya isasshe da su mai. Yawanci kowa in ka duba a yanzu, duk yawancin lauyoyi da su sauransu, ko taron da za mu yi yau, ba sa maganan a yi hukunci, a yi musu hukunci, a ce su ma a same su, a kai su gaban kotu, a gurfanar da su, a yi misali, at the end of the day in an ci nasara, a yi musu abin da gobe wasunsu ba za su sake yi ba, ya zama aya gare su. Wallahi ba ma faɗan haka, ba wanda yake faɗan haka. Gaskiya in ka duba wannan abun, zan ce gaskiya mu wannan kasan abun tsoro ne. Abun da yake faruwa a kasan nan, gaskiya muna abun tsoro ne.
Wow.
To.
Amma lawyer ke maganan fa. Wato the right way da ya kamata a bi, batun diya ma bai taso ba, sannan a kama su a kotu.
Haka ne. Haka ne, haka ne, haka ne.
Bayan an ba kuskure ne, an tabbatar, sannan diya ma ya zo.
Haka ne. Haka ne.
Okay, amma to kan da dai yanayin kasan yake kawai gaba da diya kawai a duba.
Haka ne.
To amma barista ya kuri, then it means abin da ake practice ba haka ba ne, dan akwai mutane da above the law kenan Najeriya, inda kana da kuɗi kenan ko kana da wani.
Eh, gaskiya, gaskiya sosai ma, in haka ne sosai ma, constitution da kanmu da constitution namu da kansa da kansa ma, zan shiga wani abu ne. In ka duba, bai kamata ba, akwai abun da ake yi a constitution din ma. Misali, wai an ce akwai rule of law, akwai rule of law. Rule of law yana nufin wai equality before the law. To in kana ce akwai rule of law, akwai equality before the law, misali ni da nake magana da kai a matsayina da kai da muke zaune muna magana tare da kai, kai da muke magana program ɗin nan da kai, da talaka, kowane irin talaka ma, da president na Najeriya, wai dukkansu a idon doka dukkansu matsayinsu da abin da rule of law yake faɗa. Dukkansu matsayinsu da a ko doka abin da rule of law yake faɗa. Kaga rule of law din a rubuce haka ne, amma practically ba haka ba ne. Ka gani, a rubuce, theoretically speaking, akwai equality before the law, president da talaka wanda sai ya fito ya yi tallan ruwa zai zo gidansa su ci abinci, in sun yi laifi a idon doka matsayinsu da a rule of law abin da ya kawo. To kuma constitution din har yanzu the same constitution yake kawo wai wani abu wai immunity under section 308 na constitution, wai yana faɗan akwai wayansu certain number of mutane, akwai wayansu mutane kamar governor, kamar deputy governor, kamar president, kamar vice president. Wai yake faɗan wannan constitution din, dokan wannan sashin yake faɗa wai no civil or criminal institution, criminal, no civil or criminal proceeding shall be instituted against those persons. Wai wannan mutanen ba ka kai su a ce in ya danne filinka, gwamna yana kan wannan, ba za ka kai shi gaban kotu ya zai sai a gaban kotu ba, sai dai in ko a civil case wani ne zai tafi, gwamnatin shi za ka yi suing, amma shi sunansa ba zai yi ka kai kotu ba. Haka gwamna ko president, a yanda dokan yake faɗan, ko yanka mutum ya yi, ko kashe mutum ya yi, ko harbe mutum ya yi, a yanda dokan ya kawo, wai ba za ka kai karansa ba, zai yi a tuhume shi ba, zai yi a zo a yi arresting nashi ko a cire shi a wannan abun, ba zai yi a yi masa ba. To in haka ne, ina rule of law? Kaga ba rule of law, equality before the law din theory ne.
Sai sa
Equality before the law ne kawai a rubutu.
Banza.
Banza. To ka gani, in haka ne, ka gani, to shine da nake fada, gaskiya mu tsoron kasan nan nake ni kam gaskiya. In haka ne abun da zai dinga faruwa, za a kashe mutum kamar kiyashi, Gaskiya kasan na abun tsoro ne.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Jama'a kan suna da minti da za na wannan kadiya da ya faru a Kaduna. Insha Allah shi sa kira kaman biyar kawai za mu ɗauki, kuma minti ɗaya ɗaya za mu ba wa mutane. Insha Allah, Malam Buhari, za ka rubuta number in sake kira sunan shi nan biyar kawai za mu ɗauki. Bayan biyar ku yi haƙuri, ba za mu ɗauki kira ba, saboda ƙarfe 2 barista suna da zaman da za su yi akan wannan kadiya da faru a Kaduna, wanda barista ya gaya mana ba farkon abin da ya faru ba kenan, ya faru su 16. Alhamdulillahi, yanzu dai mun barista sun gaya mana irin zaman da za a je a yi a wurin. To amma abin da yake da takaici da ban haushi, bi ma'ana kana ganin cewa wayannan mutane ba yanda za a yi a ce wai an kawo su, ko da zaman ma da za su yi. Barista bari mun sani zaman da za a je a yi zama ne na yanda za a biya diya a kuma duba 'yan baya. Amma wayannan mutane ba yanda za a kawo su, sun kashe sun kashe banza, babu wani hukumar da zai kawo su wai a cewa an kawo su on board, cewa ga sunan ga wayanda suka yi wannan kisa, babu, duka ya wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola. Wa alaikas salam kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Zubairu daga Maiduguri, Sarki Zaki.
To, Malam Zubairu, kana tare da barista Umar akan wannan layi.
A da farko dai mu dai ba abin da za mu ce gaskiya sai Allah ya sa. Saboda kaga yadda kuka lissafo abin na Alice a ce ya faru duka wani mistake mistake ba zai shiga kan mutane ba. Duk mai hankali abin ba zai shiga kan shi ba.
Na'am.
Yanzu misali in ka shiga aikin sojoji, akwai inda yake doka ne idan ana national anthem in ka motsa za a hukunta ka.
Eh?
So in kai misali in ka shiga barikin sojoji akwai inda ba a shiga. Ka gane ba?
Eh.
To yanzu misali mistake in ka je ka shiga wannan wajen, idan ka ce musu baka sani ba, sai an hukunta ka kafin na a ce maka to saboda gaba in ka zo ka gane wannan wajen ba a shiga shi.
Eh, wato su sojojin su sun kama sunan shiga dokan su da kyau, ba su wasa da dokan su, amma suna mistake akan dokan.
Suna wasa da dokan
Okay, na'am.
Ya zama doka ne idan kai hakan kuskure ne, to ya kamata a ce tunda sun yi so 16, ya kamata a ce a nuna inda aka hukunta duk wannan abubuwan da ya faru.
Very good, ni abin da nake magana ke.
So 16 ya zama mistake ba. Kuma yanzu na farko misali tsohon gwamna ya je ya ba da miliyan 10, wannan ya je ba mu ba wai fatan mu a ba su ba ne ba. Mu abin da ya faru a hukunta waɗanda suka aikata wannan abu.
Very good.
Abin da yake damun mu a Najeriya shine za ka yi laifi ba za a hukunta ka ba. Ka gane ai shine babban abin da yake faruwa. Da dama akwai sanatoci da suka yi irin Nigerian police ma an harbe shi a Najeriya, mun gani an harbe Nigerian police ya je ya yi knocking gidan wani a rape, ya harbe shi, aka je kotu aka yi abin da aka yi, har yau ba abin da aka mishi.
Amma ko la haƙuri kamin ka ci gaba. A nan barista, a nan Lagos akwai mawakin da aka kashe shi, Mohbad. An binne shi, gwamnati yasa aka ciro, aka sake aka tono shi, a duba a yi bincike su wasu kashe shi. Kaga wannan ma an yi fa? To amma ya bu arewa ci gaba, ci gaba, ci gaba kola.
Ai laifin kana ji ba laifin manyan mu na arewa ne ai. Ka gane ai laifin manyan mu na arewa, duk wani abin da kaga idan kaga an zubar wa talakan arewa mutunci, manyan mu na arewa da suke Abuja su suka ba da dama aka zubar mana da mutunci.
Amma baka ganin a magana mun da za ka bari ƙara maka minti ɗaya. Ba ka ganin cewa kamar maganan barista ya shigo ciki, in kai wani ne, ai shi wannan mawakin nan an ya ce domin ya zama superstar, an san shi, shi yasa gwamnati bari yayi wani abu domin ka, amma ai wayannan talakoki ne, kamar kan da barista yake magana cewa bi ma'ana in kana da wani makami ko menene law ya against the law.
To shi Shi wannan mawakin ai baya cikin abin da barista ya lissafa, ko yana ciki?
Eh, a ya shigo cewa superstar ne shi wai.
Ba a'a, su ba ana mutum magana ai dokan kasa ta ba wa vice president wa da sauransu, shi vice president ne kawai dai magana ne ake kawai irin da an raina arewa. Mu manyan mu na arewa dai mu dai za mu ci gaba da musu Allah ya sa idan ba za su tashi suna kare mana dukiyoyin mu da rayukan mu ba. Don haka muka ɗauke su muka ba su abin nan, muka zaɓe su suka tafi Abuja, ba wai dan su je su riƙa a yanzu misali kwanakin baya an cire 15 billion aka ce za a gyara gidan shugaban kasa da na vice.
Amma gashi an rasa mutum 90, ka je kana ba su 50,000 50.
Eh? 15 billion.
15 billion, kai duba, kai googling ka gani, 15 billion aka je aka ware za a bawa, za a gyara gidan vice da mataimakin shugaban kasa da shugaban kasa, amma an kashe mutum 90 plus, ka je kana ba su 50,000.
15 billion ai shi ya sai gidajen, ba ma ya gyara gida, ya gyara gida ko da ya sai gida.
A wannan gidan kuma ga mutane suna kwance ana kashe su.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Mun gode.
Gyara za a yi, ba wai sayin gida ba, gyara za a yi.
Gyara kawai 15 billion. Amma wannan ja ba su 50,000 50.
Mu dai gaskiya har ga Allah ba mana adalci ba. Wannan abun 15 ya faru a arewa a ce misal ne. Ni bai shiga kenan ba, ban yadda ba.
Gaskiya ba, gaskiya ko ni bai da domin da barista ya kawo mini wannan list, ni da kaina na yi shakku sosai. Eh, an ce wanda suka zo a Abuja, Kaduna sun yi na farko, aka ce mistake ne. 30 minutes later suka yi na biyu, shi muka ce ba mu yadda ba, wannan bai zama kuskure ba. To wanda aka yi a bayan 15 nan shi ma mistake ne?
A Maiduguri kusan mutum nawa? Maiduguri ka duba list zaka ga kusan so bakwai aka kashe mutane irin wannan abu, sai a ce wai jirgi ya zo wai bai sani ba. Ta yaya za a yi bai sani ba? Bayan da za a yi ka ɗauki abu a ce kana gidan soja ba a baka command ba ka je ka zuba mutane wuta, baya yiwuwa.
Ya yiwuwa gaskiya ne. Mun gode sosai kola, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ba wa wani dama. Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Buhari nawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Buhari nawa.
Ina muku fatan alheri da kai da barista.
Muna ansa, muna ansawa.
Barista, abinda nake so in ce a nan da farko tukunna dai, inna lillahi, muna ƙara jajantawa, amma ni a irin nawa tunanin da abin da na gani, kamar inda aka taso a wannan abin, mutane suka mai da hankali kusan both side, daga Kirista zuwa Musulmi, da bambancin akida da sauransu, kowa ya nuna damuwar shi. Ni a nawa tunanin in dai aka ci gaba da haka, kamar za a samu ci gaba a Najeriya in Allah yadda. In dai har aka yi abin bai zamanto an yi na kwana 2 3 ba ne aka yi shiru, aka ci gaba da yi, aka mai da hankali, a nawa tunanin kamar za a samu ci gaba, saboda abin kamar ya dan ɗauki wani salo wannan lokacin, ba kamar wayanda aka yi baya ba.
Na'am.
Amma wannan tunani na ne.
Na'am.
Sai magana na tambaya ne zan ma barista. Barista, misali yanzu ina da ɗan uwa wanda aka kashe mu ko aka ma wannan abin, sai wani ya fito ya nuna cewa misali ya yi wasu maganganu mai kaman ya ji daɗi da kisan da aka mishi. Akwai wasu hanyoyin da zan iya bi a dokar Najeriya ba haƙƙina na ya nuna kaman farin ciki da an kashe min ɗan uwa?
Wow. Very good question. Eh, na'am.
Wannan shine kawai tambayan da zan ma barista, na gaba lokaci. Allah ya saka da alheri.
Abi, abi, abi. To mun gode. Barista, ka dai ji maganar da suka yi, especially na ƙarshe shi yayi tambaya ne. To bismillah, barista.
Eh, sarki, mun ji haka ne abin da aka faɗa shi dai kawai wannan abin gaskiya ba abin da za yi. Abin da wanda ya faɗa haka kowa ya sani, dukanmu mun ji waɗanda suka nuna haka din. Ba abun murna ba ne kawai mu a fuskar musulunci in mun duba matsayin mu na musulunci ba musulmai ba doka ba. Ai wannan abin ya taba faruwa, alhamdulillah mu ba mu nuna mun kamar yan tarika ko kuma wayansu akida. Ba wani akidan da dai na sani suka fita suka nuna farin cikinsu. An taba yi wa 'yan shiya haka, an kashe su, an taba yin haka. Na tabbatar ba waɗanda suka fita suka yi haka. To amma dai ka fito ka yi haka din, kaga ni abin da na sani a dokance, abin da zan faɗa yanzu, a ce dan uwanka ne aka kashe, mun taba magana akan provocation, kamar kana gurin kuna tare, bisa wannan magana din kana yana gaban ka tukun ya faɗa haka, to ka buge shi a wani abu ko kuma ka yi applying wani force a kansa dai wanda ya kai ga a ce ya rasa ransa, to kana da defense wanda muke faɗa din. Akwai abu kamar haka a dokance, akwai provocation wannan.
Okay, barista.
Kamar misali
Yana kusa da kai, wani malami ne ko mene yana kusa da kai, shi yayi irin wannan magana kamar yayi masa daɗi an kashe ɗan wanka, wato kana da daman ka kwaɗa masa mari ko ka ɗauki wani abu ka duke, kana da daman ka yi haka, ya provoke kai.
Eh mana, zaka sa zai sa ya sa kayan losing self control. He made you to lose self control. To and wannan it is enough.
Wanda ya sa mutum ya yi losing self control, ka kasa ka zama ka fita a hayyacinka, wannan abun ya kai, ko ba haka ba?
Okay.
Kamar mutum ne wanda ya mutu yana cikin soyayyan Annabi, ana murnan haifuwan Annabi, a kashe shi, kwatanta shi da mafi munin abu da wanda Allah ya yi condemning nashi, ba ma so mu kira sunan wannan abu ma. Misali a ce gwanda wannan mutanen, in a gabanka ya faɗa, in ka yi masa haka, wallahi wallahi a doka kana da sassauci. Wallahi kana da sassauci.
Ok, amma in yana nisa da kai ne wannan, ko kuma ka ce za ka kai karan shi, wannan duk doka ba ta ba da wannan dama ba.
Zai yiwu hakan ma don abin da ya yi, don gobe kar ya sake yi.
Ok, za ka kai karan shi.
To dai ta da rikici, ai yanzu dalilinsa an san inda ya fito, an san shi waye ne wanda ya yi, akwai mabiyansa, akwai kalan akidansa, akwai akidu irinsa. A ce alhamdulillah a cikin akidan ma ba magana akida, wannan mutum ne ya fito. Misali a ce bari mu yi magana shi da mabiyansa yanzu. A cikin mabiyansa yanzu misali a ce ai malamin ku ne yayi, zai kawo rikici in ya fita wa a taba shi da wannan. To don haka, don a yi a hana haka, in har ya ci gaba da haka, zai yi a kai karansa mana kotu ta yi masa hukunci ko kuma a taka masa birki. Direct ma za ka yi shi jami'an tsaro, ba ma kotu ba, jami'an tsaro zai yi akan wannan furucin nasa, ai arresting nasa, dan abin da ba wanda ya ji daɗi, kowa yana condemning, kai kai murna. Ba gaba. Abin da kowa yana condemning, kai kai murna. To inda a ce shi wannan ai a ce kawai dai ya fito da wani riga ne, shi civilian ne ko malami ne ko me za mu ce, in ba dan haka ba, inda a ce jami'in tsaro mai riga ne ma, ba sai mu ce zai iya nuna wanda suka kashe wannan abun ɗaya bayan ɗaya ba, suka yi wannan abun, suka yi setting wannan abun ɗaya bayan ɗaya ma, zai iya sani su ba, zai yi a faɗa haka. To don haka na ɗaya, it's enough provocation. Inda a ce ka yi wani direct lokacin da yana wannan abun, ka yi applying force ko ka buge shi, kana da zai yi kana da defense. Na biyunsa, don wannan abun zai tayar da rikice-rikice da fadance-fadance, don haka zai yiwu a kai karansa jami'an tsaro don a magance wannan abun, zai yiwu insha Allah.
Ok, jama'a ku haƙuri, ba za mu wahalar da barista sosai ba, saboda za su je su zauna na zaman taron nan da za a yi akan abin da ya faru a Kaduna. Barista, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa aka je mu tara insha Allah. Barista, za mu yi mana addu'a insha Allahu, duk abin da aka je kuma aka tattauna daga baya, barista, shi a bari mu ma mu samu labari kan da za a yi jama'a su san ga inda aka kama, ga kuma inda za a ci gaba insha Allah barista. Shi yasa ai mana addu'a kenan mu tashi wannan program da muka yi yanzu.
Allah ya hada kanmu musulmai gaba ɗaya. Allah ya hada kan musulmi gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya kiyaye musulmi ko a ina yake, Allah ya kiyaye musulmi, Allah ya kiyaye mu a matsayin musulmai, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Allah ya hada zukatanmu gaba ɗaya. Allahumma asli zata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna shakirin li ni'matika musnina biha qabilina laha wa atimmaha alaina bi rahmatika ya rahman ya rahim ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, tattaunawa kenan aka saurara da babban lauya, Lauya Umar kenan, a game da ƙoƙarin da ake yi, lauyoyi suke na ganin sun Karɓo wa wa'annan dandazon mutane da suke tsaka da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jirgin sojoji mara matuƙi ya zo ya yi musu lugudan wutan bama-bamai. An ji irin abubuwan da aka tattauna da shi wannan lauya, tare da kuma ci kawo ƙarshen ma duk wannan zubar da jini da ake yi a arewacin Najeriya. Allah ya kyauta. Fatan mu a nan, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwan nan tashin hankali da kashe-kashen al'umma da ake fama da shi a arewacin Najeriya gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.